Aina ma kuntu, kuma ya sanya ni mai tarin albarka a inda duk na kasance. Wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, kuma yayi mun wasiya, wato ya umarce ni umarni wanda ake ƙarfafa shi da yin sallah da yin zakka matsawar ina raye. Wa barran bi walidati, kuma yayi mun wasiya da na zamanto mai isa matuƙa wajen kyautatawa ga mahaifiyata. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, bai sanya ni jabberi mai girman kai akan mutane ba, shaqiya wanda yake mara arziki, wanda yake ba shi da rabo a wajen Allah. To duk waɗannan maganganu abin da yake nan yayi wannan, shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam adhkur ni'mati alayka wa ala walidatika idh ayyatuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla. Ka gani daga cikin ni'imomin da Allah ya masa yake ambaton wannan a matsayin wannan mu'jiza ce da aya, tukallimu an-nasa fil mahd, kana yi ma mutane magana alhali kana cikin shimfiɗar jego. Wannan aya ce, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda ya magana a cikin shimfiɗar jego sai Annabi Isa, sai kuma sahibu Juraij. Wanne ne kuma na uku? Na'am, sai yaron ashabul ukhdud, yaron ashabul ukhdud. Saboda haka wannan abu ne wanda yake yana daga cikin abubuwan ban mamaki, abubuwa da suke da cikin aya. Kuma wannan kissar abin da Annabi Isa ya faɗa, kamar yadda Ibn Ashur ya faɗa, baya cikin injilar da yake hannun Kirista yanzu. Wannan maganar na Annabi Isa da yayi, kissar ta zo da shi wajensu, da kissar yadda ta yi ciki ɗin da sauransu, da tafasil na labarai wanda duk Alƙur'ani ba ruwansa da ambaton wannan, duk sun kawo. Amma abin da yake muhimmi a cikin kissar babu shi, saboda shine inkari ga mummunan aƙidarsu. To ku duba yanda Allah madaukakin sarki ya sanya shi ya faɗa. Farkon abin da ya ce, inni Abdullah, ba Allah ba ne, ba kuma dan Allah ba ne, ya ce ni bawan Allah ne. Dan a rusa wannan itikadin na Nasara ra'asan daga bakin shi kansa Annabi Isa, kuma magana wadda take ta mu'jiza, ya ce ni bawan Allah ne. Ya so ma faɗan wannan, saboda haka shi ba shi da wani rabo a cikin uluhiyya, ba shi da wani rabo a cikin allanta. Ata ya ce kuma Allah ya bashi littafi. Littafin da ake nufi a nan shine Injila. To ya zo da sigar fi'il madi, wato har Allah ya bashi, saboda yana daga cikin abin da yake muhaqqaqul wujud, tabbatacce ne. Wato Allah ya bashi, ai bi ma'ana Allah ya bashi domin ya ce zai bashi littafi. Amma sai lokacin da ya kai munzalin annabci, sannan Allah madaukakin sarki ya bashi Injila. Amma a lokacin yana yaro bai bashi Injilar ba, amma an kawo ta da sigar madi saboda cewar abin da Allah zai yi, abin da Allah ya ce zai yi, kamar ya riga ya yi shi ne, saboda ba zai saba ba. Shi yasa sai ya ce Allah ya bani littafi, ko kuma bi ma'ana wato tun a lauhil mahfuz, a cikin abin da Allah ya rubuta, ya rubuta cewa ya bashi littafi kuma ya sanya shi annabi. Shi ma wannan bi ma'ana nan gaba zai sanya shi annabi, ba wai a lokacin ne ya zamanto Allah ya naɗa shi ya zamanto annabi ba. Lokacin annabcin na nan tafi, amma ya ce ya sanya shi annabi domin ishara ga cewa wannan abun tabbas sai ya afku. To sannan ya ce ya sanya shi mai tarin albarka. Al-mubarak shine wanda yake mai alkhairi, wanda yake dawwamamme. Ya ce ya sanya ni mai yawan albarka ko ina nake, wato mai yawan amfanin halitta, ko ina ya je yana amfanin halitta. Samuwarsa a waje saukar albarka ce. Samuwarsa a waje, wato wannan shine albarkar da ke cikin bayan albarkar da ke cikin bin Allah. Masu bin Allah sai su zamanto sanadin saukar alkhairi ga duk inda suke. Ga duk inda suke sai su zamanto sanadiyar samun alkhairi, sanadiyar saukar alkhairi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka tsine ma dabba, in aka tsine ma raƙumi, sai ce ba zai tafi tare da mu ba. Yace la tashabuna naqatun mal'una, taguwa wanda aka tsine mata ba za ta zo tare da mu ba.
Saboda abin da aka ce an ɗebe masa, domin tsinuwa shine nisantarwa daga rahamar Allah. Abin da aka nisantar da shi daga rahamar Allah zai iya zamantowa sanadiyar rashin saukan rahama ga waɗanda suke tare da shi. Saboda haka sai ya ce ba za ta tafi tare da shi ba. Shi yasa mu guji kalmar tsinuwa, mu guji kalmar tsinuwa a irin kuma wato watakila kalmar tsinuwa ba ita za a faɗa ba, amma akwai kalmar tsinuwa da yanzu social media ta koya da abin nan, wannan kalmar ta Turawa, damn, a ce "Damn it, damn it." To wannan ma'anarsa tsinuwa ce, tsinuwa ce wannan kalmar. To kuma wannan ita ce burgewa. Samari in ya iya "Damn it" sai a ce a'a, ya waye. To balla tsinuwa kake kawo ma kanka. To Annabi Isa ya ce Allah ya sanya shi ya zamanto mai albarka a ko ina yake, wato ko ina yake yana zuwa da alkhairi, yana amfanan mutane da samuwarsa da wa'azinsa da karantarwarsa da wanzuwarsu a cikinsu. Sannan ya ce an umarce shi da sallah da zakka. Wannan ya keɓance umarnin ga kansa, domin wannan yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora a kansa, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tahajjud ya zamanto wajibi a kansa a farkon musulunci. To wannan Allah yakan keɓance annabawa da umarni wanda yake daban da umarnin sauran mabiya. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sanya shi yana, Allah ya bashi, ya kuma keɓance shi da umarnin ya rinka ɗore wajen azumi. Ya yi azumi, bai yi buɗe baki ba, bai yi sahur ba, ya yi zarce, ya zarce da wannan. Amma ya hana mu, ya ce mu karmi. Shi yana yi domin isa matuƙa wajen bauta ga Allah. To saboda haka Annabi Isa ma sai ya ambaci wannan keɓantacciyar umarni na Allah, kuma ya amfane shi da lafazin wisaya. Wa ausani, wato wasiya shine umarni wanda aka ƙarfafa shi, wanda aka ƙarfafa shi da ƙarfin gaske, wanda tamkar shine magana ta ƙarshe da zaka ji daga wajen mutum. Dan al'adar wasiya abin da mamaci yake yi ne wanda za a yi riko da shi bayan ransa. Saboda haka kamar ita ce magana ta ƙarshe. Saboda haka aka ce an yi min wasiya, bi ma'ana kamar an bani umarni wanda yake ita ce magana ta ƙarshe, don ya nuna ƙarfinta. Sannan kuma ya ambaci nagarta ga mahaifiyarsa, wa barran bi walidati, kuma ya sanya ni wato waja'alani wa barran bi walidati, kuma ya sanya ni, shine wannan wa barran din muta'alliq ne da ja'alani, ja'alani barran shine maf'ulu thani na ja'ala, ya sanya ni mai isa matuƙa wajen kyautatawa da mahaifiyata. To kun ga sai ce bi walidati, saboda mahaifiya kawai gare shi, ba shi da mahaifi. Sabanin Annabi Yahaya ya ce wa barran bi walidayhi, mai nagarta, mai kyautatawa ga iyayensa, mahaifansa su biyu. Yace walam yaj'alni jabbara, bai sanya ni na zamanto jabberi ba. Aljabbar shine mai girman kai ga mutane, mai takama akan mutane. Sifa ce wadda take mummuna, sifa ce wadda take ta kafirai. Shi yasa kun ga annabawan nan guda biyu duk wato suka kore ma kansu, Allah ya kore musu wannan sifar guda biyu. Sifa domin duk wanda yake da wannan sifa, ko da kwatankwacin ƙwayan zarra ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai shiga aljanna ba. La yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqala habatin min khardalin min kibr. Wanda yake da kwatankwacin ƙwayar komayya na girman kai ba zai shiga aljanna ba. To saboda haka annabawa suka ko Allah, wato Allah ya kore musu wannan, ya kore musu wannan, bai sanya su sun zamanto haka ba. To kuma shi yasa yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar, zai ci gaba, ya wuce gaba akan mutanensa, ya kusa ya sa su cikin wuta. To amma annabawa saboda suna da sifar tawalu'u, sai ya zamanto mutanen kirki suka bi su, raunanan mutane Wanda su ne 'yan aljanna ranar alkiyama, su ne 'yan aljanna raunana, wanda ake ganin su ba komai ba ne. In ba su zo waje ba, ba a san sun zo ba. In ba su zo waje ba, ba za a ce ina wane ba, ba a san ba su zo ba. In sun zo, ba za a san sun zo ba. In sun zo, ba za a san sun zo. In ba su zo ba, ba za a ce ya aka yi wannan taron ba mu ga wane ba. In ma kana tambayar ina wane, a ba yake magana da su, kana ganin sa Alhaji wane a waje. To kuma nan sai Allah ya ce dangane da Annabi Isa, walam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Ash-shaqi shine wato kishiyan as-sa'id. As-sa'id mai arziki. Faminhum shaqiyyun wa sa'id, daga cikin su akwai matsiyaci mara arziki, wa sa'id mai arziki. To ash-shaqi shine wanda yake bashi da rabo a wajen Allah, wanda yake bashi da rabo a wajen Allah. Allah ya kiyashe mu. Wassalamu alayya yana daga cikin, ya ci gaba, duk wannan maganganun Annabi Isa ne. Yace wassalamu alayya, kuma aminci cikakke daga Allah ya tabbata a gare ni. Wa ala yawma wulidtu, a ran da aka haife ni, wa yawma amutu, da ran da zan mutu, wa yawma ub'athu hayya, da ran da za a tayar da ni rayayye, da ran da za a dawo da ni wato rayuwata. Wannan Allah Maɗaukakin sarki sai ya ambaci cewa wassalamu, amma saɓanin yanda ya ce a wajen Annabi Yahaya wa salamun alaihi da sigar nakira. To bambanci tsakanin biyun shine nakira jinsin sallama, amma wadda ta zo wassalamu da al litta'rif, wannan listighraqil jins, dukkan jinsin aminci ya tabbata a gare shi. Wanda yake ɗaya daga cikin abin da waɗansu malaman tafsiri suka yi ishara da cewa wannan ayar ta nuna fifikon Annabi Isa akan Annabi Yahaya. Ibn Kathir ya ambata kai, saboda shi Annabi Isa yana daga cikin ulul azmi minar rusul. To shi yasa Allah ya keɓance shi da tasa gaisuwar ba irin ta Annabi Yahaya ba. Yace wassalamu alaihi, wato zai ɗauki ma'ana biyu, ko dai an lil ahad, wannan gaisuwar ta tabbata a gare shi, gaisuwar ta tabbata a gare shi. Wace gaisuwa? Wato ita ce gaisuwa wanda aka sani Allah yana yi ma keɓantattun annabawansa da manzanni. Wannan sallamar, tunda mun fassara assalam da ma'ana at-tahiyya, gaisuwa, amma mai ma'ana wato aminci, gaisuwar aminci, tunda gaisuwar Allah kenan. Wato gaisuwa jinjina daga Allah. Wannan jinjinar da yake yi ma zaɓaɓɓun wato annabawa makusanta da manzanni ulul azmi, to ta tabbata ga Annabi Isa a randa aka haife shi, da randa zai mutu, da kuma randa za a tayar da shi. Yace da kuma randa za a tayar da ni. Nan sun nuna Annabi Isa ba Allah ba ne. To kuma wannan an ambace shi a wannan sura wadda take makkiya ce, wadda take a Makka aka saukar da ita, domin wato mushrikai su sani cewar tauhidin nan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine a kansa dukkan annabawa suke, hatta mabiyan Annabi Isa da suke haɗuwa da su in sun yi tafiya sun je Syria, ko in su sun zo garin su Makka sun zo kasuwanci, suke ganin su suna ganin kan cewa su ma'abuta littafi ne, su suna kan aƙida wato ta littafi da aka saukan musu. To ba sun riga sun fanɗare tun da ba su tsaya akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake akai ba, sun fanɗare. Saboda haka Allah ya bayyana fanɗararsu da ambaton waɗannan ayoyi. To shi yasa ne ma ai su mushrikan Makka da suka je Habasha suka bugi ƙirji suka ce, to ai kai Abraha sarkin Habasha, tunda shi Kirista ne, yace to ai abin da suke faɗa akan Isa ba shine abin da kuke faɗa ba, cewa suke yi wai shi ma bawa ne ba Allah bane, wai shi ma bawa ne ba Allah bane. Sai ya tambayi Ja'far yace me kuke cewa akan Isa? Shine ya karanta masa yake cewa muna karanta abinda Allah, abinda manzon mu sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa shi a kalmar Allah ce da Allah ya jefa ta zuwa ga Maryam, kuma ruhi ne na Allah, kuma bawan Allah ne.
Suka gaya masa haka, sai ya ce maganar Isa ba ta ƙetare abin da kuka fice ba, kuka faɗa ba. To sai Allah ta'ala ya ce zalika Isa ibn Maryam. To wannan wanda yayi wannan ikirarin da bauta, wanda ya sifantu da waɗannan sifofi na kamala, shine Isa ɗan Maryam. Qaulal haqq, wato ina faɗan wannan magana ta gaskiya, shine a ƙira'ar Asim da Ibn Amir. Qaulal haqq, wato ai aqulu qaulal haqq, ina faɗan magana ta gaskiya, wato wannan ita ce maganar gaskiya. A ƙira'ar jumhur kuma suna fi da sauran ƙurra suka karanta qaulul haqq, zalika Isa ibn Maryam qaulul haqq. Wato sai ya zamanto wato wannan ita ce maganar gaskiya, ai wannan ita ce maganar gaskiya akan Annabi Isa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a cikin Ali Imran, walamma فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيد فيوفيهم أجورهم وأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون الحق من ربك فلا تكن من الممترين. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون الحق من ربك. To sai ta dace da wannan kira'a. Wannan ita ce gaskiya daga Ubangijinka. Wato ma'ana duk abin da ake faɗa akan Annabi Isa, to wannan ita ce gaskiya daga Ubangijinka. Ba yanda Yahudu suke faɗa ba ne na kan cewa shi ɗan mazinaciya ne, shi maƙaryaci ne, shi sihiri yake yi, sahir ne, ba kamar yadda suke faɗa ba, saboda sifofin kamala da aka faɗa. To amma da aka faɗi sifofin kamalar, sai kuma aka nuna kan cewar shi ba Allah ba ne. Shine Allah ta'ala ya ce a qaulul haqqi alladhi fihi yamtarun, shine magana ta gaskiya wanda suke shakka a cikin sa. Ma kana lillahi an yattakhidha min walad, baya kasancewa ga Allah ya riki wani ɗa. Subhana, tsarki ya tabbata a gare shi. Idza qada amran, idan ya hukunta al'amari, wato yayi nufin samar da al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. To kawai cewa yake yi da shi kasance, sai ya kasance. Ai sai ya kasance a haka. To haka nan ma halittar Annabi Isa ta kasance ba tare da uba ba. Yayin da Allah ya hukunta cewa ya ce wa kana amran maqdiya, al'amari ne wanda yake abun hukuntawa, Allah ya riga ya hukunta shi. To sai ya ce kun fayakun. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu. Waccan jumlar zalika Isa ibn Maryam, wannan maganar Allah ce. Magana Annabi Isa ta ƙare daga wa yawma ub'athu hayya. To sai kuma Allah ya ce jumla itiradiyya, to wannan shine fa Isa dan Maryam. Wannan ita ce maganar gaskiya wadda suke kokonto a cikinta. Baya kasancewa ga Allah ya riƙi ɗa. In Allah ya hukunta al'amari sai ya ce da shi kasance, sai ya kasance. To wa inna Allaha rabbi wa rabbukum, sai aka koma wajen cewa ci gaba da magana Annabi Isa. Yace wa inna Allaha rabbi wa rabbukum. Wannan ita ce qira'ar Ahlul Kufa, Hamza da Kisa'i da Asim. Kuma lalle Allah shine ubangiji na kuma ubangijinku, fa'budu, ku bauta masa. Hadha siratun mustaqim, wannan shine tafarki madaidaici. Wannan shine tafarki madaidaici. Ko kuma a qira'ar a sauran qira'ar Sunafi da sauran wato jumhurul qurra mafiya yawan su suka karanta wa anna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu. Wannan sai ya zamanto ala taqdirin kan cewa akwai lamu ta'lil, wa li anna Allaha rabbi wa rabbukum. Wato Annabi Isa ya faɗi wannan kalmomi cewa shi bawan Allah ne, Allah ya bashi littafi. Li anna Allaha rabbi wa rabbukum, saboda Allah shine ubangiji na kuma ubangijinku, na haka ku bauta masa. Dukkan fuskoki, fuskar guda biyu duk wato tabbatar da wato cewa Annabi Isa ya shi ba Allah ba ne, kuma yayi kira zuwa ga bautar Allah, a shi ma ubangijinsa shine Allah.
Yace kuma hadha siratun mustaqim, wannan shine tafarki madaidaici wanda yake babu karkata a cikin sa. Wato duk wanda bai ɗauki wannan tafarkin ba, su haddasu mushrikai. To sannan sai Allah ta'ala ya ce:
وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا، لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Na'am, Allah ya ce wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim, kamar yadda muka fassara. Fahtalafa al-ahzab, Allah ya ce to sai wato ƙungiyoyi na Bani Isra'il, ƙungiyoyin Bani Isra'il sai suka sassaɓa a tsakaninsu, min bainihim, a tsakankaninsu, wato akan sha'anin Annabi Isa, a cikin gaskata shi da ƙaryata shi da kuma a cikin wato meye matsayinsa, akan menene shi. To Allah ya ce fawailun lil ladina kafaru, tsananin azaba ya tabbata ga waɗanda suka kafirta, min mashhadi yawmin azim, daga halartar rana mai girma. Wato tsananin azaba ya tabbata a gare su daga abin da zai samu a gare su a ranar daga wannan halartar ta rana mai girma, wanda yake wa zalika yawmun mashhud, rana ce a bar halarta, ba wanda zai buya, kowa sai ya zo. Mashhad zai iya zamantowa kamar yadda muka fassara shi, halarta bi ma'ana masdar, ko kuma zai iya ɗaukan ma'ana ismul makan, wato tsananin azaba ya tabbata ga wanda suka kafirta daga wajen halarta ta rana mai girma, wajen da ake halarta a rana mai girma. Kuma zai iya ɗaukan ismul zaman, tsananin azaba ya tabbata ga kafirai a lokacin da ake halartar rana mai girma. Duk wannan duk ma'ana ɗaya ne, ita dai wato tsananin wato narko ne da ban tsoro da abu ga waɗanda suka kafirta na ranar, na abin da zai same su wajen halarta, yayin da suka halarci wannan rana, rana mai girma, ita ce ranar alkiyama mai tashin hankali mai ban tsoro. Saɓanin ƙungiyoyi na Bani Isra'il shine Yahudawa suka ƙaryata shi, suka ce sahir ne. Ko da yake waɗansu suna ishara, kamar yadda Ibn Ashur ya ce, cewa wannan ƙungiyoyin Nasara ake nufi, domin dama Bani Isra'il kalmar su ba taɓa zamantowa ɗaya ba akan Annabi Isa, domin tun farkon farko Yahudawa ba su taɓa yadda da shi ba, ba su yadda da shi ba farkon bayyanarsa. Saboda haka babu wani haɗuwa balanta daga baya su saba a tsakankaninsu, domin al-ikhtilaf yana kasancewa ne bayan daidaito. Waɗanda suke da maganar su ɗaya akan Annabi Isa su ne mabiyan Annabi Isa, hawariyawa na Annabi Isa, suna kan aƙidar imani da shi, imani sahihi. To daga baya sai suka sassaɓa a tsakankaninsu, mabiya Annabi Isa Nasara suka sassaɓa. Firƙoƙin Nasara yawa gare su. Shahristani a cikin Almilal wan Nihal ya ambato su da sunaye iri-iri, har ya zamanto cewar a zamanin a farkon musulunci waɗanda suka shahara ɓangarori guda uku ne: da Malakaniya, su ne Catholics, da Yaqubiya, su ne Orthodox, da Nestoriya, su ne mabiya Nestor. Su da Catholics da Orthodox dukkaninsu sun ce a dukkaninsu suna nan akan cewa wato Allah ɗayan uku ne, akan wannan aƙidar suke, akan Catholic suke, akan Trinity suke.
Sai dai suna da bambanci a tsakankaninsu dangane da ita na Maryam. Ita ma na Maryam wato ta yi tana da laifi, wannan asalin laifin, original sin da suke su suna ganin cewar Annabi Isa wato mutum biyu ne, mutum biyu ne, mutum ɗaya Allah, mutum ɗaya mutum. Ma shi akan kansa ba mutum ɗaya ba ne wanda yake da ɗabi'a biyu, ba wannan Isan wanda yake shine Allah aka tsire ba, Isan da yake shine mutum shi aka tsire, tunda ai abu biyu ne. Haka zalika yayin da ya tashi aka yi sama da shi, wannan Isan da yake mutum shine aka yi ma, ba Isan da yake Allah ba. Abubuwan nasu kai mamakin jinsu, kai mamakin ganinsu, wato ranar alkiyama kai mamakin yadda za su ji, wato yadda za su ji abin da ake gaya musu. Nan ku ane musu magana sun ce qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqrun, suka ce akwai nauyi a kunnuwansu, ba sa ji, ba za su ji alqur'ani ba. To ya ce ranar alkiyama kai mamakin jinsu, in aka faɗa nan da nan sun kasa kunne su ji. Wa absir, kuma kai mamakin ganinsu. Nan ana nuna musu gaskiya sun ce mu ba ma gani, amma a can kai mamakin ganinsu. Yawma ya'tunana, a ranar da za su zo muna, wato kai mamakin su ranar alkiyama, ranar da za su zo ma Allah. Wannan ranar da za su zo ma Allah ranar alkiyama ne. Haka zalika ma ran da za su je ma Allah ranar mutu. Yanzu mun yaye maka shamakinka, yanzu ganinka mai kaifi ne, kana ganin komai. Lokacin nan shikenan ka ga mala'iku. Yawma yarawna almala'ikata la bushra yawma idhin lil mujrimin. Ran da duk suka gani mala'iku suna saukowa, kaga mala'iku, wa dhanna annahu al-firaq, ka san ran nan rabuwa ce. Ila rabbika yawma idhin al-masaq, makora za a kora ka zuwa ga Allah ne. To a lokacin nan kai mamakin ganin su, kai mamakin jin su ran da za su je ma Allah. Lakin adh-dhalimuna al-yawma fi dalalin mubin, amma azzalimai a wannan rana a yau a nan duniya suna cikin bata mabayyani, sun gafala, suna cikin bata mabayyani, suna faɗan abin da suke so. To sai Allah ta'ala ya ce wa anzirhum yawmal hasra. Duk da haka Allah ta'ala ya ce ka gargaɗe su, kai musu gargaɗi da ranar asara mai girma, ita ce ranar alkiyama. Idh qudiya al-amr, yayin da za a hukunta al'amari. Al'amari wato shine a gama daga hisabi, yan aljanna a shigar da su aljanna, yan wuta a shigar da su wuta. Babu da na sani irin wannan ranar da na sani, ranar koma. Akwai haƙiƙa, akwai gaskiya wadda tafi wannan. Allah ya ce mu ne za mu gaji ƙasa da abin da ke cikinta. Ai kana gani duk abin da ka tara na duniya ka tafi ka bar shi.